بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa a darasi cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Muhammad ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi, a wannan masallaci da albarka, masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi. Darasi na 68, 69, yau 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina.
69. Da tara.
Wato nawa? 11 ga watan biyu ko? 11 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Nan ba ku manta ba, a cikin babul adhan hadisi ɗaya ya rage mana wanda aka karanta ba mu samu damar yin sharhin sa ba. Ko za mu karanta sannan mu shiga babi na gaba da yardar Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن عثمان بن أبي العاص أنه قال: يا رسول الله، اجعلني إمام قومي. قال: أنت إمامهم، واقتد بأضعفهم، واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي والحاكم، وقال: على شرط مسلم. وفي رواية: أن آخر ما عهد إلي النبي صلى الله عليه وسلم أن أتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. رواه ابن ماجه والترمذي وحسنه. باب شروط الصلاة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. متفق عليه، واللفظ لمسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce hadisi na 90 da na 196 ko? Wa an Uthman ibn Abi al-As annahu qala: ya Rasul Allah, ij'alni imama qaumi. Qal: anta imamuhum, wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra. Wannan hadisi an karɓo shi daga Uthman ibn Abi al-As, Allah ya ƙara yarda gare shi. Annahu qal, cewa ya ce, ya Rasulullah, ya ce da manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ij'alni imama qaumi, ka sanya ni in zama limamin mutanena, ka sa in zama shugaba a cikin jama'ata. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, anta imamuhum, an naɗa ka ka zama limamin su. Waqtadi bi ad'afihim, don haka kai kuma kai koyi da mafi raunin cikin su. Wattakhid mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra, kuma ka ɗauki ladani, amma ladanin da baya karɓar albashi ko lada akan ladancinsa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Nasa'i wal Hakim. Wa qala al-Imam al-Hakim, ya ce ala sharti Muslim, hadisi ne ingantacce bisa sharɗin Sahihu Muslim. Wa fi riwayatin anna akhira ma ahida ilayya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. A wata riwaya shi Uthman ibn Abi al-As cewa yayi abu na ƙarshe da muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Na abin da na karɓa a wurinsa shine an attakhidha mu'adhdhinan, shine in riƙi ladanin da la ya'khudhu ala adhanihi ajra, wanda baya karɓar lada akan kiran sallansa. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa hasana. Wannan hadisi dai kamar yadda aka ji shi, mun ji kalmar ij'alni imama qaumi. Ko ya san wannan ma'anar, ka sanya ni in zama limamin mutane na. Ai ij'alni imamahum a ummuhum fi salah. Yace anta imamuhum, bima'ana ja'altuka imaman lahum kama talabt, waqtadi bi ad'afihim. Kai kuma in ka zo, wato su suna bin ka, kai kuma kana bin su, haka abin yake cycle responsibility sallah ke. Su suna bin ka, ba za su yi ruku'u ba sai kayi, ba za su yi sallama ba sai kayi, amma kai kuma ka rinka bin su kana la'akari da ya mai raunin su, sai ka rinka yin sallah ka wajen tsayinta da gajartarta daidai da gwargwadon mutanen da suke da rauni a ciki, gwargwadon yawan yadda za ka rinka daɗewa a sallah. Wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra, kuma ka ɗauki ladanin da baya karɓa, bi ma'ana baya tambaya a bashi. La ya'khudhu bi ma'ana la yas'alu, ba ma'anarsa cewa ko da an bashi kyauta ba zai karɓa ba, a'a, shi ba zai tambaya ya ce sai an biya shi yayi ba. Akwai bambanci tsakanin yana karɓa idan an bashi kyauta da kuma yana matsawa akan dole a bashi, ba a bashi ba zai bari. Sannan wata ce ƙarshen abin da tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine magana akan ladanci, cewa idan zan ɗauki ladan, in ɗauki ladanin da zai yi kiran sallah saboda Allah. Wannan hadisi ya inganta kamar yadda aka ji alhamsa ne suka rawaito shi da kuma waɗansu cikin malaman hadisi. Kuma an ji wanda ya rawaito hadisin nan sahabin shine Uthman ibn Abil As, wato Uthman Abu Abdullah Uthman ibn Abil As ibn Bishr al-Thaqafi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne daraja, mutumin Ta'if. Ya taho shi da mutanensa suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansu suka karɓi musulunci. Lokacin yana ɗan shekara 17, shekara ta shida ke. Kuma suna cikin waɗanda suka ci albarkacin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan fatansa lokacin da ya je Ta'if aka masa wulaƙanci, aka masa kora, aka masa rotse, amma sai ya ce baya fatar a halaka su, a bar su, ta yiwu ko da mutum ɗaya ne zai taso daga cikin tsatsonsu wanda zai yi imani da Allah ba zai yi shirka da Allah ba. Sai gashi tun yana da ransa Allah ya nuna masa sakamakon haƙuri, haƙurin da ya ba a halaka su ba, yafe wanda ya musu, sai sa Allah ya sa ya cika a kansu, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai suka zo da kansu suka kawo cappa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka karɓi musulunci. To akwai dattijai a cikin su, shine ƙaramin. To amma shi da ya zo sai ya zauna, bayan an karɓi musulunci sai ya zauna a garin Madina, sai ya koyi karatun Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shi Ibn Ka'ab malamin Qur'ani, ya koya masa karatu, kuma yana da basira, kuma yana da sa mai da hankali, sai zama ya iya Qur'ani, ga abin da ya koya na sunna daidai gwargwado, ga shi ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ilimi daidai gwargwado. Sai ce to ya Rasulullahi zan koma gida, gidan nan kuma ka sani kana da buƙatar wakilin da zai taya ka aiki, kana da buƙatar wanda zai jagoranci mutane akan harkar addini, ni kuma na fi sauran mutane na wayewar addini, na fi kuma sauran mutane na karsashi a jika, kuma ni na zauna a wurinka na koyi sunna, na koyi Ƙur'ani, zaka ina roƙon alfarma ka naɗa ni limami a garin. Suka ce malamai suka ce ba wai yayi haka ne saboda kwaɗayin samun matsayi, yayi haka ne saboda dalilai da yawa. Na farko ya san ya cancanta. Idan ka cancanta akan abu to kana iya faɗa ij'alni ala khaza'inil ard, ij'alni imama qaumi. Kai da kanka ka nema idan ka san ka cancanta, kuma in baka yi hakan ba za a bawa wanda bai cancanta ba.
Idan kuna da yawa wanda kuka cancanta kuma ka san za a ba ɗaya ne, to ba sai ka nema ba, ka bari a ba duk wanda Allah ya bawa.